Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya, kuma na fito ne in ɗan yi magana game da videos da suke yawo da kuma kiraye-kiraye da al'umma suke ta kira, suke ta tambaya cewa ba su ji babanmu Ordinary President ba kwana 2, Allah ya sa lafiya. Jama'a, lafiyan shi ƙalau, alhamdulillah. Kuma wannan bidiyon da na sa muku na farko wanda yake magana, duk wanda yake bibiyan mu a cikin shirinmu live jiya ne wannan kiran ya wannan maganar. Wannan maganar kuma duk wanda ya ji cewa har ya iya kai shuri da kafa dan ya ga ana wani zalunci ko wani abu, ya san cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Ya ɗan ja baya ne domin ya yi wasu gyare-gyare, kuma wanda yana kan yin gyare-gyaren. Na tabbata kuma insha Allah duk ran da ya tashi da
A duk lokacin da Bature ya kira ɗan Afirka a matsayin dabba, sai ɗan Afirka ya ji an wulaƙanta shi, an kaskantar da shi don yana baki. Amma a zahiri gaskiya, halayyar wasu shugabanni daga cikin munan ƙasashen Afirka su ne abubuwan da suke nuna cewa 'yan Afirka dabbobi ne, wanda kalmar kuskure ne domin ba duka ba. Akwai shugabanni masu halayen dabbobi a Afirka. Yanzu idan ka duba kamar wannan shugaban ƙasar Ivory Coast, da shi ake amfani wajen a kawar da wannan Ibrahim Traore. Domin me matsalar Ibrahim Traore shine yana amfani da arzikin ƙarƙashin ƙasa na ƙasar shi ya gina ƙasar shi, a kawo ma ƙasa ci gaba. Inda yake da alaƙar kasuwanci tsakanin shi da ƙasashen irin Rasha, China da dai sauransu, wanda su kuma waɗannan ba sa buƙata, ƙasashen yamma kenan, musamman Faransa, irin su America. Shine kuma wai za su yi amfani da wani shugaba na Afirka kamar wannan shugaban ƙasan na abin nan na Ivory Coast da shi, sannan kuma wai suke so su yi da wani amfani da wannan janar ɗin nasu na soja, wanda shi ma kuma baƙin fata ne, da shi suke so su yi amfani. Kuma kun san sun yi amfani da baƙin fata Barack Obama lokacin da aka kawar da Gaddafi. To duk wani abin da ya danganta za su yi a Afirka don cutar da 'yan Afirka, sai su ɗauko baƙi su yi amfani da shi domin su cimma wannan buƙatar tasu. To saboda me kuma 'yan Afirka namu, sauran shugabannin na Afirka suna zaune sun yi shiru suna gani ana irin waɗannan abubuwan a cikin ƙasashensu? To saboda me su Turawan ba za su kira 'yan Afirka da dabbobi ba? Na manta wancan mulkin na abin nan na shugaban ƙasa Donald Trump da ya yi wancan tenuwar tashi, ya kira Afirka wajen zubar da shara ne. Na haka shugabannin Afirka wasu wane ne aka yi ca, kuma gashi ba abin da ya canza.
So ya amfani da wannan dama na sanar da 'yan Najeriya cewa Ahmad Isa Mai Barkate Family yana cikin wani hali matsananci, inda labaran da muke samu akwai wasu hukumomi na tsaro wayanda an riƙe da Ahmad Isa Mai Barkate Family. Bisa ga zarge-zargen da ake yi, an samu directive ne na tsare Ahmad Isa bisa ga wasu ƙusoshi na cikin gwamnati. A bisa ga haka muna kira ga kowace irin hukuma da a ƙasar nan wadda ta tabbatar da tana riƙe da Ahmad Isa. Ahmad Isa mutumin kirki ne. Ahmad Isa jagoran talakawa ne. Ahmad Isa mutum ne wanda ke share kukan talakawan Najeriya. A matsayinmu a shugabanni na matasa na ƙasar nan, muna kira da gwamnatin tarayya, muna kira da waɗannan hukumomi na tsaro su tabbatar da an sako Ahmad Isa. Riƙe Ahmad Isa gare ku ba ƙaramin kuskure ba ne a ƙasar nan. Talakawa sun yadda da shi, sun yi imani da shi, sun yadda da aikin shi, sun yadda da abin da yake yi. Don haka ya zama wajibi a yi mai adalci. Justice for Ahmad Isa, Ordinary President. Muna godiya. Ai sharing ɗin wannan, ai liking ɗin wannan, sai ya kai ga kunnan waɗanda muke buƙatar ya kai gare su. Thank you.